Duk lokacin da mutum ya yi wanka, zai yiwu ke da ruwan zafi kike wankanki, zai yiwu kai da ruwan zafi ne kake yin wankanka, wala Allah kuma ma da ruwan sanyi ne baka damu ba. To lokacin da mutum ya ƙara wankansa gaba ɗaya, ana so idan ya fito daga cikin banɗakinsa sai ya wanke ƙafar shi da ruwa mai sanyi, ba da ruwan zafi irin kalar ruwan da kika yi wanka ba. Idan ma da ruwan sanyin ne kuma kika yi wankanki, to bayan kin ƙara wankan sai kuma ki wanke daidai sawun, daidai idon sawu zuwa ƙasa, sai mutum ya wanke shi da ruwa mai sanyi ba ruwa mai ɗumi ba. Yin haka yana maganin paralysis, mutuwar rabin jiki. Yana kwantar da hawan jini bi ƙudratillahi ta'ala. Shi ne wannan. So zai yiwu wani ya ce, to malam, in na fito daga banɗaki ni bayi na mai kyau ne irin bayukan nan na zamani. To idan mutum ya fito daga cikin wurin wankan, wuri daidai inda ya dace, clean place, wuri mai kyau, sai mutum ya wanke ƙafafun shi da ruwan sanyi. Kun san bayukan mu na da, za a ce musamman a gida ƙauyuka, bayi ne da ƙasa ce, mutum to ba za ka ɗauki ruwan datti da ya balsu ka sake ba. To ana so idan dai ka bar daga wannan, mutum ya fito wuri mai kyan gaske, sai wanke ƙafafuwansa daga idon sawu zuwa ƙasa da ruwa mai sanyi, ba ruwan alwala daban. Shi dai wannan dai mutum ya wanke da ko wankan tsarki mutum ya yi, in dai wanka mutum ya sa wannan ya ce ya zama mai ɗabi'a. Da kin fito daga wanka, daidai irin sawunki ko daidai irin sawunka, ka wanke da ruwa mai sanyi, ba ruwan ƙanƙara ba nake nufi, ruwa dai mai sanyi, ba ruwan zafi. Sai mutum ya wanke ƙafafuwan shi, ya wanke daga irin sawu zuwa ƙasa. To idan mutum ya wanke wannan, kika ɗauki wannan ɗabi'a, insha Allahu har ki koma ga Allah ba za ki samu matsalar mutuwar rabin jiki ba.
Sawu kawai, malam?
Eh, daga irin sawu zuwa ƙasa.
Dole sai ka gama wanka koko?
A sai
In ya zama na dama kai kawai sawu ka yi shi ƙarshen abin da kake wankewa. To kana tsayiya ko da ruwan zafi ne na sanyi ka wanke kayan ka fito da
A sai mutum ya fito daga inda yake wanka, dan ka'idar shi ilimin inda yake sai mutum ya fito daga ban ɗaki ne ma. To amma irin bayuka na zamani dole mu kawo fiƙihu a nan. Da yawa in ka isko bayin wani saboda kyan shi ko ɗakin wata ya fi ɗakin wata kyau saboda tsaftarsa. Ko kuma an kewaye, akwai inda aka yi da glass, nan ne kawai za a yi wanka, nan wurin duk saura clean place ne. To in mutum ya fito daga wurin wankan, to zai sai ya dawo gefe wuri mai kyau, sai ya sa ya wanke daga idon sawu zuwa tafin ƙafa, sai ya wanke da ruwan sanyi. Idan ka riƙe wannan, kika riƙe wannan, bi ƙudratin lahi ta'ala yana maganin hawan jini. Kuma in Allah da har ki koma ga Allah, har ka koma ga Allah, ba za ka samu matsala ta mutuwar rabin jiki ba.